Sheikh Abdulrahman Sudais sunansa Abu Abdulaziz Abdulrahman bin Abdulaziz bin Abdallah bin Muhammad al-Mulaqab bis Sudais. Wai Sudais ɗin nan yarju ila, mana yana komawa ne zuwa ga wata kabila wacce take shahararriya a mantika ta ainihin mana Qasim. Aka ce Qasim kamar ka ce state ne wanda yake mai suna Qasim. To shi kuma wannan Sudais ɗin yana ainihin koma zuwa kabilar da ke Bukaira. Wannan Bukaira ɗin tana ƙarƙashin local government ɗin Qasim, muhafazatu Qasim, ma'ana yana ƙarƙashin local government ɗin Qasim, yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bukaira wanda yake Qasim. To an haifi Sheikh Abdulrahman Sudais shekara 1300 da ainihin 82, wanda ya taso gida na karatu na Alkur'ani da mahaifinsa ya kasance mutum ne wanda yake da ainihin inaya da mana kulawa da Qur'ani. Ya taso a wannan gida, ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 12, wanda suka rubuta tarihinsa ya haddace Qur'ani da wuri yana ɗan shekara 12, wanda mahaifinsa ya sanya shi wata makaranta da take ainihin mana Riyadh. Ya fara ya gama primary school ɗinsa a Riyadh, daga nan kuma ya shiga ainihin ma'ana secondary school wanda yake ma'ahadul ilmi a shekara ta 1399. Daga nan bayan ya gama wannan, kamar ka ce secondary school kenan, ya shiga ainihin jami'atul ainihin Imam wacce take kulliyatu shari'a. Ya shiga jami'a da ake kiransa Jami'atul Imam, tana kajin abin nan Asima, kamar ka ce babban birnin Saudiya shine Riyadh. To nan ya shiga ya fara kulliyatu shari'a, ma'ana kamar ka ce isa shari'a law kenan. Ya karanta ya gama digiri ɗinsa yana ɗan shekara 22 ya kammala digiri ɗinsa. Daga nan kuma ainihin aka ayyana shi a matsayin limami da ainihin khatib. Aka ce imamu khatib dan aka iya kasancewa wani limami ne amma ba zai yi khutuba ba. Amma aka ce imamu khatib shine limami da kuma zai yi khutuba. Amma da yana limanci a wurare daban-daban a garinsu. To amma daga nan aka zo aka ayyana shi a matsayin limami da khatib a watan Sha'aban yana ɗan shekara 22. A daidai watan Sha'aban ya fara yin khutuba a watan Ramadan. Sallar da ya fara ja sallar asuba ya fara ja a lokacin da aka ayyana shi a matsayin limami a masallacin harami, masallacin Ka'aba kenan. To haka nan daga nan bayan ya kammala digiri kuma yana limami a masallacin Ka'aba, sannan ya samu daman ci gaba da master ɗinsa, ya gama masters da first class a jami'an Imam ɗin. Bayan ya gama masters ya ci gaba da doctor PhD ɗinsa a Ummul Qura da take garin Makka. Akwai wata jami'a a cikin garin Makka da ake kiranta Ummul Qura. To nan ya ci gaba da digiri ɗinsa, ya gama ya PhD ɗinsa. Da ya gama PhD, to tun yana da masters ɗin ya fara lecturing a wannan guri, har ya zama ya samu PhD, shi ma ya gama da first class. To bayan ya samu PhD, daga nan kuma ya ci gaba da ainihin wannan yana limanci kuma yana ainihin koyarwa a jami'a, har ta kai ga aka sanya shi Ustaz Musa'id. Aka ce Ustaz Musa'id kamar ka ce associate professor. To daga nan ya ci gaba da wannan har ta kai bayan ya gama PhD ɗinsa, aka nan Allah subhanahu wataala ya kaddara aka mayar da shi, aka ayyana shi a matsayin shugaban kula da haramai ne, ra'isul amma li shu'unil masjid al-haram wal masjid nabawi. Ya zamanto shine shugaba gaba ɗaya wanda yake kula da abin da ya shafi al'amuran masallacin Ka'aba da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya faru ne shekara ta 1435 hijiri, wanda lokacin ina can, ma'ana shekara 7 baya kenan, ko shekara 8 zuwa 9 baya aka ayyana shi a matsayin ya zamanto shine shugaban wannan wuraren guda biyu, ya ci gaba da ainihin kula da sha'anin hajji, limamai da abubuwan da suka shafi Ka'aba ɗin, da abubuwan da ake buƙata, da abubuwan da ya shafi shu'un na masallaci guda biyu. Ya kasance ayyana shi ga wannan abin ya faru ranar Alhamis, kuma sallar da ya fara ja ita ce sallar Isha a masallacin Madina.
Da aka ayyana shi a matsayin shugaban gaba ɗaya a masallacin Madina ya fara jan sallah ainihin. Yana da wallafe-wallafe da yi da yawa, kusan guda za su kai 10 akalla, amma daga cikin littafin da na ainihin kalato mana nan akwai ainihin risala da ya yi, risalatun ilal mar'ati muslima, ma'ana wani rubutu ne ya yi, ma'ana littafi ne wanda yake ba da sako zuwa ga mace musulma. To wannan rubutunsa ne wanda ya yi. Sannan kuma akwai littafin da ya rubuta, ahammul maqawamatu fi salahil muallimina wal muallimat. Sannan ya rubuta abubuwan da ya kamata ainihin ma'ana a yi a mayar da hankali a kansa don gyara malamai na jami'a, malaman makarantu maza da mata, ma'ana abin da zai taimaka gurin ci gaban malamai da suke koyarwa a makarantu maza da mata. To ya rubuta littafi akan haka. Sannan hatta rubutun da ya yi na zama PhD, shi ma an ba da wasiya a mai da shi ya zama littafi. Yana da wallafe-wallafe da dama wanda ya yi, sannan kuma yana da ainihin muhadarat ɗin da ya yi da dama. Sannan yana cikin ma'ana wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ƙwarewa a khutuba, ya ƙware gurin yin khutuba, Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka a wannan. Sannan Allah subhanahu wataala ya azurta shi da hadda mai ƙwari, wanda yana wahala ka ji an yi wa Sudais gyara, sai ya ja sallah har ya kammala, da wahala ka ji an gyara masa Qur'ani, saboda wannan baiwan da Allah subhanahu wataala ya masa. Sannan kuma mutum ne mai son Qur'ani da mahaddata Alqur'ani, wanda ban manta akwai wasu daga cikin 'yan ainihin Najeriya da suka tafi can musabaka, wanda Sadiq wanda yawwa wani Sadiq ya ja baki ya kuma zamanto cikin masu gyara. To bayan an kammala musabakan ya gayyace shi gidansa, ya gabatar da shi ya ja su sallah, ya yi musu hidima na ma'ana kulawansa da sonsa da duk wanda Allah subhanahu wataala ya azarta shi da ainihin Alkur'ani. Sannan kuma mutum ne wanda yake da ainihin mu'amala da ainihin kyakkyawan ainihin ɗabi'a. Sannan ya halarci conference da dama na duniya, ya halarci garuruwa a ƙasashen musulmai da dama, daga ciki ya halarci nan Najeriya, jihar Sokoto, wanda an taɓa gayyatansa ya zo ya ainihin ba da ainihin ma'ana gudunmawa. Da haka mutum ne wanda yake da juhudi, ma'ana gudunmawa mai yawa game da yaɗa addinin Allah subhanahu wataala da kuma ƙarfafa ainihin ma'ana ɗaliban ilimi, domin yakan kawo ziyara a jami'a islamiyya ta Madina lokacin muna can, ainihin ya ba mu shawarwari da ƙarfafa mana gwiwa akan karatu da haƙuri akan neman ainihin ilimi. To da haka mutum ne wanda yake da wannan juhudin mai girma, wanda har yanzu yana raye yana ainihin gabatar da wannan ƙoƙari da yake yi.